Honorable Alhaji Bashir Isa Mera, Yariman Mera, jagaban Augie, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Augie, a yau ɗin nan 23 ga wata, kuma me zaka ce ma al'ummar jihar Kebbi da me ka zo musu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ala kulli halin, kullum Malam Abdulrahman, muna Allah subhanahu wata'ala godiya. Ba su samu mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu matsayin gwamnan jihar Kebbi. Gwamna na ji da gani, gwamna na faɗa, gwamna wanda babu irinsa a arewacin Najeriya. Jiya jiya muka gama hira da kai, nika kama zayyan ayyuka na alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yayi, da ƙoƙarin da ya kuma na amso aikin hanyar Zuru. Duk jiya jiya nake faɗa, bayan na ƙare ma na ga shugaban jam'iyyar APC shi ma na jiha ya je a sabon sakatariya yana gowa Allah godiya. To yau sai gashi mai girma gwamnan jihar Kebbi, yau 23 ga wannan wata na Oktoba, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu gabanmu, gaban ku 'yan jarida, gaban shugaban NLC na Najeriya, gaban shugabannin NLC na jihar Kebbi, gaban kwamishinoni, gaban sakataren gwamnati, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya aminta da a biya sabon albashi mafi karamci shine naira 75,000 ga ma'aikatan jihar Kebbi kaf, daga matakin jiha, ƙananan hukumomi, ma'aikatan LGA, duk wani ma'aikaci na gwamnati da a jihar Kebbi, mafi karamcin albashinsa mafi karamci shine naira 75,000. Abu ne wanda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi tun ɗazu, kuma gaban waɗannan mutanen, gaban al'umma, gaban jama'a. Bayan haka ya umarci ma'aikatar kuɗi a gabanmu da cewa a tabbaci nan da awa 74 an fara biyan wannan albashi. To alhamdulillah, Malam Abdulrahman, dama abin da muka sha faɗa cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu alheri ne ga al'ummar jihar Kebbi. Abin da muka sha faɗa cewa duk arewacin Najeriya babu gwamna irin gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Wannan ɗai ya nuna ma'aikacin NLC ne, ya nuna ma'aikaci ne, ya nuna ya san ciwon ma'aikata kawai da ya san ciwon talakawa, ya san ciwon 'yan kasuwa, ya san ciwon masu hannu da shuni. Babu jinsi na al'umma wanda Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bai taɓo ba yawa aiki. A shekaran jiya da gama gaya ma waɗanda suka aji aiki da waɗanda suka mutu, masu fensho da gratuity 2003 da 2023, 2024 da muke cikin yanzu, ba abinsa ko sisi. Duk Najeriya shi ɗaya haka. Yau a arewacin Najeriya babu gwamnan da ya ba da tsarin sabon albashi kaf jihohi 19 da an gare mu a Najeriya ya aminta da cewa a biya ma'aikata naira 75,000 sai Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kuma bayan ya aminta da a biya 75,000 ga ma'aikatan jiha, a biya ga ma'aikatan ƙananan hukumomi, a biya ga ma'aikata na LG, duk ma'aikatan da a jihar Kebbi, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba da awa 74 daga nan zuwa ranar Juma'a a tabbaci an biya kowane ma'aikaci sabon tsari na sabon albashi. Muna godiya akan wannan. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ja kwanansa, Allah ya ɗaga darajarsa. Ma'aikata na jihar Kebbi, dama abin da muka faɗa muku gashi nan kun gani zahiri: gwamnan talaka, gwamnan ma'aikata, gwamnan 'yan kasuwa, gwamnan masu hannu da shuni, gwamnan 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 da ba a taɓa yin iri ne ba a jihar Kebbi. Don haka har gobe har jibi, Malam Abdulrahman, in za ka zo nan kullun ba za mu rasa abin da muke faɗa ba, domin kullum mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu cikin aiki yake. Kullum mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a'a zai ya faranta mu al'umman da yake shugabanci rai. Don haka muna godiya akan wannan. Ko mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya zama zakaran gwajin dafi a arewacin Najeriya. Jihohi 19 da a arewacin Najeriya babu gwamnan da ya ba da naira 75,000 kuma nan take ya ce a fara biya cikin awa 74 daga nan zuwa ranar Juma'a a tabbaci an biya kowa, sai Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, jigon mai martaba Sarkin Kabin Argungu. Allah ya masa jagora, Allah ya ja kwanansa, Allah ya ƙara ɗaga darajarsa. Ku kuma al'ummar jihar Kebbi, muna kira gare ku da ku ƙara ba shi ƙarfin gwiwa ya ci gaba da ayyuka na alheri da yake yi. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, na sha faɗa, bai bar kowane gehe ba. Malam Abdulrahman ya taɓa gehen.
Raya birane, ya taɓa gehen raya karkara, ya taɓa gefen lafiya, ya taɓa gehen ilimi, ya taɓa gehen kasuwanci, ya taɓa gehen transport. Babu ta inda ba mu yi bayani ba, tun daga noma hammi inda mai girma gwamna bai taɓa ba. Don haka mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda ka yadda mu kunya, Allah subhanahu wataala ya saka maka da alheri. Wanda kai alƙawulla ka cika kashi 95 na alƙawulan da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yi a lokacin zaɓe ga al'ummar jihar Kebbi, wallahi Malam Audu Rahman, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya cika su. Ko da akwai abin da bai cika, bai wuce kashi 5, domin har abin da dokta ba a san zai yi ba al'ummar jihar Kebbi ba ya yi. Gehen security ya kyautata, gehen ilimi ya kyautata, gehen lahiya ya kyautata. Yo tsaro a nan jihar Kebbi, Alhaji, billahi lazi la ilaha illa, ƙoƙarin da yake duk arewacin Najeriya babu gwamnati da ke ƙoƙari akan harkar tsaro ga jiha ta. Don haka muna godiya akan wannan. Allah ya kama mishi, Allah ya saka da alheri. Ba za mu hito abin da ya shafi security ba mu faɗi an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza saboda issue na security, amma wallahi Malam Abdulrahman, duk arewacin Najeriya babu gwamnan da ya tsaya kai da fata akan harkar security irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Duk arewacin Najeriya babu gwamnan da ya tsaya akan harkokin noma irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Duk arewacin Najeriya babu gwamnan da ya tsaya ga lalurar lafiya irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Duk arewacin Najeriya babu gwamnan da ya tsaya ga raya al'adun al'ummar jiha ta irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Duk arewacin Najeriya babu gwamnan da ya tsaya ya kula da al'umma ta, ya zama hadimi na al'umma ta, ya sayo abinci ya ba su kyauta, a taimaka musu da kuɗi kyauta, a kula da lahiyarsu. Dokta damuwa al'ummar jihar Kebbi ne an damuwa ta. Wallahi arewacin Najeriya babu irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Duk arewacin Najeriya, Malam Abdulrahman, babu dokta, babu gwamnan da ya dage ya biya 'yan fensho har da 2024 ɗin da muke ciki, babu mai bi ne ko kwabo. Shekaran jiya na gama huda, ya ware naira miliyan 800 da miliyan 14 domin a biya fensho da gratuity. Duk arewacin Najeriya shi haka. Duk arewacin Najeriya babu gwamnan da bai ciwo bashi ba sai Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Har yanzu magana gada nake da kai, dokta bai ciwo bashin ko kwabo ba. Duk arewacin Najeriya babu gwamnan da ya yadda da a biya tsarin sabon albashi kuma ya ba da awa 74, kwana 3, ya ce a fara biyan aikin nan, sai Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya riko da hannayenka, Allah ya ja kwananka, Allah ya ɗaga darajarka, Allah ya ƙara shige ma gaba cikin al'amuranka. Wallahi Malam Abdulrahman, duk arewacin Najeriya babu gwamnan da ake walwala da welfare da taimakon al'umma irin gwamnan jihar Kebbi. Ya yi kowane gwamna taimakon al'umma ta. Gwamna ya taimaki al'umma, gwamna ya taimake mu, mun taimaki na ƙasa gare mu, gwamna ya taimaki kwamishinonin shi, gwamna ya taimaki ciyamomin shi, gwamna ya taimaki, ya taimaki, ya taimaki duk wanda a al'umma cikin jihar Kebbi. Sarakunan mu haka, gwamna ya taimake su. Yan kasuwan mu haka, gwamna ya taimake su. Yan bokon mu haka, gwamna ya taimake su. Uwa uba, yau ma'aikata suna ganin ba a yi minimum wage ba, yau gwamna ya tabbatar da sabon albashi naira 75,000, wanda duk jihohin Najeriya, arewacin Najeriya jiha 19, babu gwamnan da ya yi haka. Kuma nan take mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya rattaba mu abin hannu, ya ba da umarni awa 74, ya ce aje a fara biya. Don haka ina baka tabbacin Allah yadda daga gobe mutane za su fara jan albashi, kila ma daga yau wasu sun fara ji. Muna godiya akan wannan. Dama dokta baya faɗan abun da baya cika. Muna roƙon Allah ya saka ɗore haka, Allah ya maka jagora, Allah ya sa sai ka ƙara shekara 8 sannan ka zama shugaban ƙasar tarayyar Najeriya. Muna godiya, sai wani jiko ko gobe sai kun ji mu inda dokta Nasiru Idris Kauran Gwandu ne a gwamnan jihar Kebbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.